Masu sauraron mu, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke yi muku lalle marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu na tarayyar Najeriya ya rantsar da sabbin ministocinsa. Isra'ila ta bayyana rashin amincewa da duk wani shiri na makamashin nukiliya a ƙasar Saudiya. Ministan harkokin wajen ƙasar Algeria yana gudanar da wata ziyara aiki a birnin Tehran na ƙasar Iran. To yanzu kuma ga labaran da ke dake. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya rantsar da sabbin ministoci 45 da majalisar dattijai ta tantance. An gudanar da rantsuwar ce a fadar shugaban ƙasa da ke Aso Rock da ke babban birnin tarayya Abuja a safiyar yau Litinin. Waɗanda shugaban ya fara rantsarwa dai su ne babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a wato Lateef Fagbemi, kuma na iskar gas Perepe Ekpo, kuma ƙaramar ministar kwadugo da samar da ayyukan yi da kuma harkokin mata wato Uju Kennedy, sai kuma ilimi Tahir Mamman. Kazalika a rukuni na biyu, Tinubu ya rantsar da ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari, da kuma harkokin waje wato Yusuf M. Tuggar, da na lafiya da walwalar jama'a Ali Pate. Sauran sun hada da ministan ruwa da kuma ƙaramin ministan mai. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jaddada cewa manufar Isra'ila tana nan akan bakanta na ganin cewa ba a samu wata ƙasa daga yankin Gabas ta Tsakiya da ke aiwatar da shirin makamashin nukiliya ba. Yana mai tsokaci akan kalaman ministan kula da tsare-tsare na Isra'ila akan wannan batu. Ministan kula da tsare-tsaren na Isra'ila Ron Dermer ya bayyana cewa Isra'ila za ta amince da buƙatar Saudiya na samun shirin nukiliya na ayyukan farar hula. Kuma cewar jaridar Net ta Isra'ila, Dama ya ce Saudiya tana iya samun buƙatar tata ta hanyar China ko Faransa. Sannan kuma ya bayyana hakan ne a wata hira da gidan talabijin na Amurka wato PBS a ziyarar da kai birnin Washington, inda ce Saudiya na neman samun damar aiwatar da shirin sarrafa makamashin nukiliya na farar hula. Ministan kula da tsare-tsaren na Isra'ila ya tabbatar da cewa ba za su taɓa amincewa da shirin nukiliya na ayyukan soji ba. A halin yanzu dai Isra'ila ita ce kawai take mallakar makaman nukiliya a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ta samar a cibiyunta tare da taimakon Amurka. A safiyar Litinin, shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran ya tarbi takwaransa na ƙasar Algeria a birnin Tehran wata ziyarar aiki da yake gudanarwa a ƙasar Iran. Muhammad Bakir Qalibaf, shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Iran, ya gana da takwaran nasa na Algeria Ibrahim Boughali, inda suka tattauna akan batutuwa daban-daban da suka shafi tsari na diplomasiyya kuma aiwatar da yarjejeniyoyi daban-daban da aka rattaba hannu a kan su tsakanin Algeria da Iran a lokutan baya. Shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Iran ya bayyana cewa ƙasar Algeria ƙasa ce mai matuƙar muhimmanci a cikin ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa da ma nahiyar Afirka, kamar yadda jaddada cewa alaƙa tsakanin ƙasashen Algeria da Iran alaƙa ce ta tarihi. Sannan kuma ya bayyana cewa wannan ziyara wadda shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Algeria ya kawo ƙasar Iran, wadda za ta share tsawon kwanaki 5, ziyara ce ta tarihi. Shi ma na sa ɓangaren shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Algeria Ibrahim Boughali ya bayyana cewa ziyarar tasa tana da matuƙar muhimmanci, domin kuwa a wannan karan za a aiwatar da abubuwa da dama waɗanda za su amfanar da al'ummomin ƙasashen biyu, musamman ma darajoni da aka rataba hannu a kansu a lokutan baya ta fuskacin harkokin tattalin arziki, cinikayya da kuma batutuwa da suka shafi makamashi. To jama'a masu kada a sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Wasu rahotanni daga jamhuriyar Nijar suna cewa wata majiya mai tushe ta bayyana cewa sabbin mahukuntan Nijar ɗin sun sanar da shirin sana sakin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, bisa sharaɗin cewa ƙasashen ECOWAS za su ɗage takunkuman da suka ƙaƙaba wa Nijar ɗin.
Majiyan da suke kusa da sabbin mahukuntan sun ce a ƙarshen tattaunawar da aka yi tsakanin tawagar ECOWAS an tattauna wannan batu, sannan kuma an gabatar da wannan batu ga ɓangarori na Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk wata da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatarwa sabbin mahukuntan na Nijar cewa ya zama wajibi a ɗauki dukkanin hanyoyi waɗanda suka dace domin warware wannan matsala ta hanyar lumana, kamar da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da hakan ga Ƙungiyar Tarayyar Afirka. Tsohon kwamandan dakarun fadar shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar, Janar Umar Abdulrahman Tiyani, ya bar da hujjar hamɓarar da gwamnatin Bazoum saboda abin da ya kira gazawa a ɓangaren tabbatar da tsaro da kuma matsalolin tattalin arziki da zamantakewa. A yankin tafkin Chad kuwa, ƙazamin fada ya ɓarke tsakanin ɓangaren 'yan ta'adda guda biyu na Boko Haram da kuma ISWAP a kusa da Marte da ke jihar Borno a cikin tarayyar Najeriya, wanda ya sanadiyar mutuwar 'yan ta'adda fiye da 100 a tsakanin ɓangarorin biyu. Wata majiyar jami'an tsaro wadda ke da masaniya akan artaban da aka yi tsakanin 'yan ta'addan ta tabbatar da cewa faɗan ya yi muni matuƙa a tsakanin ɓangarorin biyu, kuma dukkanin ɓangarorin sun yi asarar mayakansu. Jaridar Premium Times ta nakalto daga majiya mai tushe cewa faɗan ya ɓarke ne a tsakanin Boko Haram ɓangaren Bakura Buduma da kuma ISWAP akan wanda ke da haƙƙin mallakar wani yanki a yankin tafkin Chadi. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.